Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗannan 'yan uwa ne alarammomi, mahaddata Alƙur'ani, marubuta Alƙur'ani, masu koyon karatun Alƙur'ani, masu harajin Alƙur'ani, waɗanda Allah ya ba su Alƙur'ani. Sun kawo min ziyara ne ta 'yan uwantaka ta addinin Musulunci. Ku dubi yadda suke barin tilawa, yadda ƙasar ruwa na diddila. To Allah ka sa mu cikin ceton Alƙur'ani. Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu: "Iqra'ul Qur'ana", ku karanta Alƙur'ani, "fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an li ashabi." Annabi ya ce Alƙur'ani zai zo yana ceton masu karanta shi ranar tashin alƙiyama. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Masalul mu'minin lazi yaqra'ul qur'ana masalu uturajja." Misalin muminin da ke karanta Alqur'ani kamar misalin abarba ne, rihuha ɗayyibun, ƙanshinta mai daɗi, wa ɗamuha ɗayyibun, ɗanɗananta mai daɗi. Wa masalul muminin lazi la yaqra'ul qur'ana, misalin muminin da bai karanta Alqur'ani, masalu tamr, kamar misalin dabino ne, la riha lahu, bai da ƙamshi, wa ɗamuhu hulwun, ɗanɗanansa mai zaƙi. Wa masalul munafiqin lazi yaqra'ul qur'ana, misalin munafikin da ke karanta Alqur'ani, masalu raihana, kamar misalin turare ne, rihuha ɗayyibun, ƙanshinsa mai daɗi, wa ɗamuhu murrun, ɗanɗanansa mai ɗaci. Wa masalul munafiqin lazi la yaqra'ul qur'ana, misalin munafikin da bai karanta Alqur'ani, masalu hanzala, kamar misalin guna ne, la riha laha wa ɗamuha murrun, ba ta da ƙanshi, ɗanɗananta mai ɗaci ne. Saboda haka mu riƙe Alƙur'ani, mu koyi Alƙur'ani, mu san fassarar Alƙur'ani, mu san ma'anonin Alƙur'ani, mu haddace Alƙur'ani, mu koyar da Alƙur'ani, mu haɗu a Alƙur'ani da sunna da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani da hadisan Annabi ba taɓewa duniya, ba taɓewa lahira, ba shi ba asara, ya kama kasuwancin da ba damuwa cikinsa. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Lalle waɗanda suke karanta littafin Allah Alƙur'ani, suka tsayar da sallah, suka ciyar daga abin da muka azarta su bayyana da ɓoye, Allah ya ce sun kama kasuwancin da ba faɗuwa a cikinsa. Sa'annan ina jan hankalinmu, bayan an samu Alƙur'ani, a koyi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a koyi littattafan fiqihu, qawaidi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Qurtubi, har a dangana da Mudawwanatul Kubra. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya koyi karatun Alqur'ani ya koyar. Shi wannan za ku ga mun fi kama da shi. Muna roƙon Allah ya sa Qur'ani ya cece mu, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya tashe mu cikin wato rundunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Rabbana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyaha wa maulaha. Muna tawassuli da wannan ziyara, bukatunmu na alheri Allah ya biya mana, damuwoyin mu Allah ya yaye mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu. Allah maɗaukacin sarki, da malamanmu na Ƙur'ani da na littattafai, Allah ka gafarta musu. Ya Allah, waɗanda suka sanar da mu ilimin boko, Allah ka musu rahama. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Allah ya rufa mana asiri. Muna tawassuli da wannan ziyara, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya ɗauke mana dukkan wata masifa. Duk wanda jagorancin shi zai zame mana bala'i, albarkacin wannan ziyara Allah ya anshi rayuwarsa. Duk wanda komawarsa za ta zame mana masifa, Allah ka anshi rayuwarsa. Allah, wanda bai ci abin baka hada hadda shi, Allah ka sa ƙarshen mai kyau. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.